ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Da Allah wani ya bani biro mana wanda baya amfani da shi sosai. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah, wa ahsanal hadi hadi Muhammadin, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ɗaya ga watan biyu, watan safar, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 26 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na takwas daga cikin jeren giyar kalatuttukan littafin a Al-Mukhtasar al-Mufid fi bayani dalail aqsam at-tauhid na littafin Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badr. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babin da ke magana akan tauhidin rububiyya wahdahu la yakfi, wato tauhidin ta Allah da ayyukansa da halittunsa shi kadai ba zai isa ka dogara da shi cewa kai ne musulmin kirki ba ko kai musulmin kirki ba ne. Dole sai ka haɗa da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifati. A cikin wannan babin muke, kuma za mu tashi kan maganar malam da yake cewa fahum kanu ya'rifuna Allah wa ya'rifuna rububiyyatahu wa mulkahu wa qahrahu, wa ma'a dhalika fa inna hadha al-iqrara la yakfihim wa la yunjihim, wa ma dhalika illa li ishrakihim fi tauhidil ibada. Haka ne? To kamar yadda muka faɗa, tauhidul rububiyya la yakfi. Mutum ya kaɗe ta Allah da iya ayyukansa da halittunsa, wannan kaɗai bai ishe shi ya zama musulmi ba. Domin kafirai gaba ɗaya sun yadda da cewa Allah shi yake halitta. Wa iza sa'altahum man khalaqa as-samawati wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. La yaquluna Allah. Idan ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne ya halicce su. Kaga daidai suke da mu a tauhidin rububiyya. In ka ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke azurta ku daga sammai da ƙasai? Amman yamliku sam'a wal Basra, ko wa ke mulkin sammai da ƙasai, ko wane ne ya mallaka muku ji da gani? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa ke cire rayayye daga matacce? Wa yukhrijul hayya minal mayyit, haka wa ke cire matacce daga rayayye? Wa man yudabbirul amr, wa ke jujjuya al'amura? Fa sayaquluna Allah. Za su ce maka duka waɗannan abubuwan Allah ne ke yin su. Kaga da ni da kai da su duk mun yarda cewa Allah shi ya kaɗaita da waɗannan ayyuka, haka ne? To wannan in dai ya mai da su musulmi, to Fir'auna da Ƙaruna da Hamana ma duk musulmai ne. Wannan ba zai mai da su musulunci ba shi kadai, dole sai sun hada da sauran guda biyu. Ban fa gane ko kun fahimta ba. To wannan shine abin da malam yake magana. To shine a nan yake cewa fahum, dan haka su waɗannan kafirai kanu ya'rifuna, sun kasance suna sane, ya'rifuna Allah, sun san Allah. Na fata an fahimta. Sun san Allah. Wa ya'rifuna rububiyyatahu, kuma sun san aikata aikatansa da halittunsa. Wa mulkahu, sun san mulkin Allah. Wa qahrahu, sun san rinjayen Ubangiji akan bayin shi, ya rinjayi bayin shi. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
Shi Allah shine marinjayi a burkushin bayi, sama da bayi. Wa ma'a zalika, amma Malam Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badr ya ce tare da haka, fa inna hadha al-iqrar la yakfihim. Tabbatarwar da suka yi cewa akwai Allah, da tabbatarwar da suka yi cewa Allah shi yake da halitta, shi yake da halitta, da tabbatarwar da suka yi Allah yana sama da bayinsa, ya rinjaye su, wannan duka bai isar musu ba, in ji Malam Abdulrazak. Ina fata an fahimta. Wala yunjihim, kuma ba zai tseratar da su daga azabar Allah ba. To a nan ya kamata mu gane kenan ashe cewa akwai Allah ko na yarda da Allah, wannan kadai bai iya tseratar da kai daga ka zama musulmi na hakika. In dai wannan shi kadai ne, to ba zai tseratar da kai ka zama musulmin arziki ba. Cewa Allah ne ke da sammai da ƙasai da waye duka, duk kafiran Qurayshawa sun yarda da wannan. Ina fata an fahimta. Duka sun yarda da wannan, to wannan ba zai mai da su musulmi ba. Amma inda gizo ke saƙa, idan suka ce wannan shine Allah, sai ka ce to wa kuke bautawa? Sai su ce maka Tsumburbura, ko su ce maka Lata, ko su ce maka Uzza, ko su ce maka Manata, ko su ce maka, amma fa sun yadda da wancan Allah ba. To wannan shi yasa sai suka zama kafirai, duk da sun yadda Allah ke da sammai da ƙasai, shi ke da lafiya, shi yake ba da rahin lafiya, shi yake azurtawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi ne da halittu, shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya tsiro, shi ya duwatsu, shi ya komai. Amma in ka tambaye su to wa kuke bautawa, kuma sai su ce a suna bautawa kaza ne. Aka ce to yaya wanda yayi wannan ba za ku bauta mar ba, sai ku bauta wani? Sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Kaji ba sun yadda da Allahu din, amma suna bautawa waɗannan ne saboda su din su kai su zuwa gurin waye? Gurin Allah. To kaji shi kuma Allah bai san haka. Wato a babin bauta Allah ba shi da wakili. A ce wannan wakilin Allah ne, shi ne zai isar ma da bauta zuwa ga Allah, babu wannan a cikin addinin musulunci. Abinda ake so ka bauta wa Allah shi kadai, in ka tashi kwala masa kira shi kadai. Yasa ya ce lahu da'awatul haqq, kira na gaskiya, kwarmatawa na gaskiya, ka nema agaji wa ake yi wa? Allah. Lahu da'awatul haqq. Ina fata an fahimta. Amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'aluhum khulafa al-ardi a ilahum ma'allah. Wallahi la ilahum ma'allahi, ba wani Allah tare da Allah mu na gaskiya jama'a. Allah tambaya yake, a ilahun ma'allah, akwai wani Allah bayan wannan da yake amsa addu'ar wanda yake da tsananin buƙata? Babu. To su za su ce akwai Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Da yawa daga cikin mutane, tafi cikin suratu Yusuf, Allah ya ce da yawan su ba su yi imani da Allah ba, wallahi mushrikai ne. Gahi dai sun ce sun yarda da Allah, amma kuma ba su da tauhidi na gaskiya. Mu je karatu, ai ba mu ji komai ba jama'a. An gane? Don haka ya ce wala yunjihim, ba zai tseratar da su ba. Wa ma zalika illa li ishrakihim fi tauhidil ibada. Kaji ko? Abin da yasa ba su zama cikakkun musulmi ba, saboda shirkar da suke da ita a cikin tauhidin ibada. Tauhidin ibada allazi huwa ma'ana la ilaha illallah, wanda shi kuma tauhidul ibadati ɗin nan shine ma'anar la ilaha illallah. Shine ba wanda ya cancanta abautawa sai waye? Sai Allah. Walihadha qala Allah ta'ala anhu, wannan ne ma ta sa Allah ya faɗa dangane da waɗannan irin mutane wanda sun yarda da rububiyar Ubangiji, Amma ba su yadda da bauta min shi kaɗai ba. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi, da yawansu ba su yi imani da Allah ba, illa wa hum mushrikuna, face suna yi wa Allah shirka. Face suna yi wa Allah menene? Shirka. Suratu Yusuf, ka je ka karanta Suratu Yusuf. Abdullahi dan Abbas da ya tashi fassara wannan ayar, inji malam Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badri ya ce, qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, min imanihim, daga cikin imanin irin waɗannan mutane, idza qila lahum, in aka tambaye su, man khalaqa as-samaa, wa ya halicci sama, wa man khalaqal arda, wa ya halicci ƙasa, wa man khalaqal jibala, wa ya halicci duwatsu, qalu Allahu, za su ce Allah ne ya halicce su. Amma tare da haka Ibnu Abbasin ya ce wa hum mushrikuna, kuma mushrikan banza ne. Kun ji? Dan haka cewa Allah shi ya halitta bai zama, baya sa ka zama musulmi kai kadai, shi kadai. Dole sai ka hada da cewa kuma shi ake bautawa. Ka je ka saurari lecture Dr. Zakir Naik mai suna The Similarities Between Hindus and Islam. Wasu ayoyi da suke da kamanceceniya tsakanin addinin Hindu da addinin Musulunci. A cikin littafin Hindu jama'a, akwai aya ɗoɗar wanda take nuna Allah shine yayi halitta, kuma Allah shi ake bautawa, kuma shine ya kaɗaitu da wasu sunaye wanda ba shi ba. Sunayen wanda ba shi ba, shi kaɗai ya kaɗaita da wannan sunayen. Jama'a, akwai wannan addinin Musulunci ko babu? Akwai. To wallahi haka yake a cikin addinin Hindu. Amma da suka tashi suka burkita abun. Yanzu ko addinin Nasaran nan da ake magana, su ma fa haka magana take fa. Suna da duk ayoyin da suke nuna abautawa Allah shi kaɗai tilo, kar a haɗa shi da kowa. Yesu a cikin Bible ya faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba cewa shi ba Allah ba ne, shi ɗan aikin Allah ne. Amma suka murɗa abun, suka juya abun, suka ce su sau ba su yadda ba, ata fau fau fau, cewa dole shi Allah ne sai sun bauta mishi. Amma addinin kwata-kwata babu wannan magana. To idan ka je addinan duniya da yawa, malam, wasu shaidanu ne suka burkita musu, amma asali addininsu na musulunci ne. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu mauludin yuladu alal fitrati, duk wani abin halitta da ka sani akan addinin musulunci Allah yake halittar abin shi. Duk wani ɗan adam da ka gani a duniya musulmi ya zo duniya. Inda kuskure ke faruwa shine sai ya faɗo ta hannun waɗanda ba musulmi ba, sai ya su ta da hi akan addinin da ba na mai ba, ba na musulunci ba. Amma daga gurin Allah shi musulmi ya zo duniya. To in aka yi rahin sa'a ya zama iyayensa da suka yi sanadiyyar zuwansa duniya ba sa kan aƙida da tauhidi na Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zo ta hannun hagu, sai ya tashi akan wani layi daban. Ta yadda da a ce wannan mutumin zai zo hannun Abubakar da Aisha musulmi, zai tashi a menene? A musulunci. Yasa sai kaga wanda Allah ya rubuta mar zai yi musulunci, daga baya sai ya subuto daga hannunsu ya dawo asalin inda yake, sai ka ji ya bar addini, ya dawo addinin Allah. To haka lamarin yake. To a nan shine yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce sun yarda in ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, waye halitta, waye ke halittar duwatsu, za su ce maka Allah ne. Amma tare da haka wa hum mushrikuna. Wa qala Ikrimatu, malan Ikrimatu ya ce, tas'aluhum, ka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su, wa man khalaqa as-samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasai, ka tambayi waɗannan mushrikan. Fa yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne.
Amma fa zalika imanuhum billahi, wannan shine iya imaninsa da Allah, ba su da wani imanin da suka yi da Allah face wannan. Shine Allah ya yi halitta, shi kadai ne imaninsu da Ubangiji, banda wannan ba su da wani abu na nau'in imani. In ji Malam Ikrimatu. Sai ya ce wa hum ya'buduna ghayrahu, tare da sun yarda cewa Allah ya halicce su, shi ya halicci komai, amma kuma suna bautawa waninsa ba shi Allah ba. Shine maganar da muka faɗa ɗazu, cewa sun yarda Allah ne da halitta, inda ta taburza take heka tambaye su wa suke bautawa. To Malam Ikrimatu ya ce to a nan ne inda gizo ke saka, sai kaga cewa wanda suka yarda shi ya halitta kuma ba shi suke bautawa ba. To inda muka bambanta da su kenan. Jama'a kuna fahimta ta da kyau? Wa qala Mujahidu, Malam Mujahid, duk wannan jama'a manya-manyan ɗaliban sahabbai ne, ɗaliban irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi dan Mas'udu da shauransu. Mafi yawancin fassarar da suka yi Qur'ani daga wurin waɗannan jigajigan sahabban suka jiyo. Ina fata an gane. Yasa malaman tafsiri suke hujja da hujjojinsu, suke fassara Qur'ani da fassararsu, saboda ɗaliban sahabbai ne, su kuma sahabbai ɗaliban Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Mujahid, Malam Mujahid ya ce imanuhum billahi qauluhum Allahu khaliquna. Iya imaninsu da Allah fa shine su ce Allah shi ya halicce mu, wa yarzuquna, kuma shi yake azumta mu, wa yumituna, shi yake kashe mu. Fa haza imanun ma'a shirki ibadatihim ghayrahu. Yace kaga wannan imani ne amma kuma tare da shirka ta bautawa wani Allah. Ga imani na cewa sun yarda Allah ne mai halitta, amma abin da ya rusa imanin kuma shi suka isa bauta wanda ya halitta. Ina fata an gane. Shine a can ƙarshen waccan surar da ya zo yana magana akan cewa idan suka hau jirgin ruwa, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau jirgin ruwa ya fara tangal-tangal da su, sai su dawo su tsantsanta bauta ga Allah. Me yasa Allah ya ce suna tsantsantawa? Saboda za su yi ta addu'a suna roƙon Allah ya kuɓutar da su. Domin addu'a tana daga cikin abin da ke nuna ka yarda Allah shine abin bauta. Ina fata an fahimta. Sai su yi ta roƙon Allah, Allah ka tsayar da mu. Allah a lokacin wallahi kai a wani guri ma Allah ya cewa yi watan sauna ma tushrikuna, sai ku watsar da abin da kuke wa Allah shirka da shi, ku manta da shi, ku riƙe sunan Allah shi kadai. Duk abin da da kuke wa shirka sai ku watsar. Sai idan buƙatar ku ta biya, falamma najahum ila albarri idahum madha yushrikuna. Daga sun dafa tudu, sun taka dandamalin ƙasa, sun tabbatar yanzu ba magana kifewa a ruwa, sai kuma su koma suna cewa ai ba dan Lata ba, ai ba dan Uzza ba, ai ba dan shehi ba, ai ba dan kutufi wana ba, to da mun kife a ruwan nan. Hadhihi mishkila. To kaga wannan shine gwate da gudawa kenan malam. Ga gwate da man shanu yana kamshi, sai aka ɗebo ludayin gudawa biyar aka zuba a ciki. Ina fata an fahimci magana. Ma'ana lokacin da suka zo za su tsallake ruwa sai suka tsantsanta tauhidinsu, suka yi ta kiran sunan Allah, Allah kuma ya amsa kiran kuma sai ya tseratar da su. Suna tserewa maimakon su ce Allahu akbar, Allah mun gode ma, lalle Allah ka cancanci mu bauta ma sau da kafa. To kaga sun ƙara gyara tauhidi. To ina sai suka watsar da wannan, sai suka koma kiran sunayen mushrikan, abin shirkarsu. To wallahi kai ma kai hankali. Duk lokacin da bala'i ya taso ma, ka kira sunan Allah, Allah kai ne, Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka tseratar da mu, Allah wallahi in ba kai ba Allah abin ba zai yiwu ba. To ka saurari lokacin da Allah ya biya ma buƙata, ya kake kasancewa? Kana butulcewa Allah? Kana kafircewa Allah? Eh? To daga lokacin da ka koma haka, to ka zama ɗan uwan ɗayan, ka zama ɗan uwan sauran. Amma na'am, sun zama kamanceceniya da wannan da waɗancan.
Amma inda tauhidinka zai bambanta da waɗancan, lokacin da Allah ya biya ma buƙata, al'amuranka suka saitu, sai aga ka sake rungume Allah kuma hannu bibbiyu, ka sake tsantsanta tauhidinka ga Allah, to shikenan sai a ce wannan yayi rabo duniyarsa da lahirarsa.
Ana kamar yanzu musulman da suke musulmai ne sun yarda da kamar abin da su nawa suka yarda da shi. Kuma sun yarda da cewar Allah za a bauta, amma in wani biyan buƙatar su zo ko damuwa su cikin damuwa,
sai su tafi gurin bokaye da gurin waɗanda suke matsubbata. Gaskiya ne. Wannan misali ne mai kyau kwamanda ya bayar. Mutum ne za ka ganye musulmi ne, ya yadda Allah ake bautawa, ya yadda Allah ake kira idan matsala ta tashi, ya yadda in zai addu'a Allah zai kira, ya zo masallaci ya sallah, duk Allah yake yi wa. Amma idan bala'i ya taso masa kawai sai ka ganye yana tsallaka kunyayyaki, yana shiga wani kungurumin jeji. Wallahi tallahi malam, in ka tambaye shi ina za ya ce ai akwai wani kwamfuta a tanan ɗin nan, an ce shi kana zuwa gurinsa to buƙatar ka ta biya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lamar ya ɓaci jama'a, wallahi kamar haka ne. Kaga duk tauhidin sannan da duk wannan zuwa masallaci da malum malum babban riga da yake saka yake shigowa cikin ku ya zama na banza. Ya ruguza tauhidin gaba ɗaya a wancan layi. To dole ne mu shiga taitayin mu. Shi wannan gadar ta tauhidi wallahi sai kai da gaske ka ƙetare ta fa. Kuma babu wacce ta fi ta hatsari, domin Allah ya ce duk abin da za ka yi a duniyan nan idan baka je da hiba wallahi ba zai yafe ma ba. Kuma da za ka je da duk zunuban duniya gaba ɗaya, duk duniya ba wanda ya kai ka zunubi, in ka je da tauhidin akwai yiwuwar ka higa aljanna. Ba ma akwai yiwuwa ba, za ka higa aljanna da izinin Allah, saboda wannan shine asalin tushen tafiya aljanna, kuma ka tafi da shi. Shine hadisin Abu Zarr wanda na kawo mana hiranan Juma'a, wanda annabi ya ce idan mutum ko da yayi zina yayi sata, matuƙar ya ji da kalmar la ilaha illallah zai higa aljanna. Abu Zarr ya ce annabi kace ko yayi zina yayi sata yayi duk abin da ya ga dama? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Daga ƙarshe manzon Allah ya ce ala ragami an fi Abi Dharr, ko Abu Zarr baya so sai mutumin nan ya shiga aljanna. Malamai suna kawo wannan hadisin a falalan la ilaha illallah da irin alherin da Allah ya dankare a cikinta, cewa in ka mutu da ita duk laifin da kai wa Allah, Allah na iya yafe ma. Amma muna jan hankali kullum muka zo wannan gaba da cewa kar ka ji wannan kuma sannan sai ka ɗauka wannan abin ya baka lasisin saba wa Allah, saboda kana da tunanin cewa ko ka saba masa zai yafe maka. Ina fata kun fahimci magana. Kar ka yadda da wannan ruɗi ne na shedan, zai kai ka ya baro ka. Ka yi ƙoƙari kawai ka kauce wa sabo komai ƙanƙantarsa. Kana ji ana makaruhi makaruhi, wani malami ya ce makaruhi fa in yayi yawa zai danna mutum a wutar jahannama. Ka san daga mutane sun ji an ce ai aka ba makaruhi ne, ce a to in dai makaruhi ne ai ba matsala. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma makaruhi ba matsala? To shubuha ma take da damuwa balantana makaruhi. Eh, Fir'auna fa da Hamana da Qaruna da Allah ya jera sunayen cewa sun yi makaruhi. Da Allah makaruhin Fir'auna zai higar da shi wuta ko ba zai higar da shi ba? Ina fata an fahimta. Da haka kar ka ɗauka wai makaruhi ƙaramin abu ne. Dan haka ba matsala, ai makaruhi ne, ai karahiya ne. Da haka he ka zaki a'a ya hankali. Allah ya shiryar da mu. Da haka ya ce wa hum mushrikuna, suna shirka ga Allah. To shine yake cewa wa qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ya ce laysa ahadun ya'budu Allah ghayrahu illa wa huwa mu'minun billahi, ya'budu ma'a Allahi ghayrahu illa wa huwa mu'minun billahi wa ya'rifu anna Allah rabbahu wa anna Allah khaliquhu wa raziquhu wa huwa yushriku bihi. Allahu akbar. Ala tara kaifa qala Ibrahim. Abdurrahman dan Zaidu dan Aslam ya ce laisa ahadun, ba wani dan adam a duniya, Ya abudu ma'allahi ghairahu, wanda yake bauta wa wani tare da Allah, illa wa huwa mu'minun billahi, face a cikin zuciyarsa yana da imani da Allah, wa ya'rifu, kuma yana sane, annallaha rabbahu, annallaha rabbuhu, Allah lalle shine ubangijinsa. Ina fata an gane. Ma'ana duk wanda kaga yana bautawa wani Allah, to a cikin zuciyarsa akwai ƙanshin ba wancan ɗin yake fahimta shine asalin abin bauta ba. Shi ya san wannan na saman namu shine abin bautawa. Ina fata an gane. Yana jin haka a ransa, amma shedana da shedanci ta hana shi bautawa na saman, yake bautawa waɗancan kartun. Wa anna Allaha khaliquhu, kuma ya yadda cewa Allah shine ya halice shi, wa raziqahu, kuma ya shine yake azurta shi, amma wa huwa yushriku bihi, tare da haka kuma yana masa tarayya da wani. Ban gane ko kun gane ba. Duk wanda kaga yana bauta wani Allah, ai Allah ya gama tona waɗannan mutanen asiri. Yace rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Sau da yawa waɗannan kafiran fa fata suke wallahi su dawo cikin ku, su zama cikin addinin ku, dan sun san addinin ku ne na gaskiya. Sun san musulunci da addinin Allah da kaɗaita Allah da bauta shine da gaske. Wani kafiri suna tattaunawa da wani daga cikin malamai, sai yake ce masa, ala gafarta malam, ya ce na'am. Yace wallahi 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 da ka gannin nan na san addinin ku ne gaskiya, kawai ba zan yi ba ne. Na rantse da Allah, karara ya fito ya gaya masa. Yace amma to tunda ka san shine gaskiya, dan me yasa ba za ka yi ba? Yace kawai shi ba so yi abin kunya a cikin dangin shi. A ce uwarsa mushrika, ubansa mushriki, kakansa mushriki, babbansa, kawunansa, kowa, yanzu shi ya zo ya jaza wa dangin sabon kunya. A ce yayi wannan addini shi kawai shine matsala, amma wallahi duk bincike ya tabbatar da cewa wannan addini shine addinin Allah da Allah ya turo manzon Allah akai. Wallahi sun sani, sun sani. Sai dai idan baka samu lungu ka ritsa su kuka tattauna ta kai bango ba, in ta kai bango za su fito su gaya maka. Malam Adamu Ardo, bari in faɗa muku wata magana da za ta baku mamaki. Malam Adamu Ardo, wannan imam na GRA, yana ban labari ya ritsa wani fasto, in ba dan ma saboda wata magana ba da na faɗa muku sunan faston wallahi. Da ya ritsa shi, ya ritsa shi, suka tattauna, suka tattauna, tattaunawa ta yi tsanani. Kun san me ya ce masa? Sai ya ce ala gafarta malam, ya ce na. Yace don Allah ka yi haƙuri kar ka sa musulunta. Yace a ban ga da kai na yi haƙuri. Yace malam hujjojin naka sun daki kaina. Yace don Allah ka bar haka. Wallahi malam, da Malam Adamu ya matsa mar, wallahi sai tashi ya gudu. Har yau ɗin nan Malam Adamu Ardo ya ce ya ki yadda su ƙara ga masu tattauna, ya kira shi a waya, ya mar text message, ya je har inda yake ya ƙi ya saurare. Yace wallahi in na saurare ka zan musulunta. Kaga kenan ya yarda ya sallama addinin nan shine gaskiya, amma wallahi ba zai yi ba ne. To haka suke. Wa alaikum salam.
Akwai wani wanda muka zauna da shi. Ya ce mun addini namu ya fi nasu kyau.
Eh. Kaji ko?
Ya ce me ya hujja shi? Ya ce in azahar ta yi a Najeriya a Gombe, in a Ingila wannan lokacin ya yi azahar ta yi. Duk duniya kowanne in dai lokacin azahar ta yi ba a canjawa.
Yawwa.
Na ce to addinin ku, ya ce kowanne contract suna zaɓen lokacin.
Ko shi abin da ya baki mamaki kenan. Iya lissafinsa, zalika mablaghuhum min al-ilmi. Shi ta inda ya gane namu shi gaskiya kenan. Yace mu namu kowa in aka ce azahar azahar ce kawai guda ɗaya. Ba wani contradiction, za a tashi aje a yi sallah. Yace amma suna su kowa kawai zaba yake yi. Ya zaɓi abin da ya mar da lokacin da ya mar sannan ya je ya sabis. Haka suke.
Ina taɓa na ɗauki ɗan sanda babba.
Yawwa.
Ɗan deputy commissioner a wancan lokaci na ɗauke shi daga Bauchi zuwa Jakarta.
Ka ji ko? Yawwa.
Daidai lokacin da ake faɗin yalwan Shandam.
Yalwan Shandam, eh, lokacin da ake wannan.
Shi da musulmi ne, ce wallahi ba zai zauna.
Allahu akbar.
Sai dalili shi ya gwada da kansa ya gani, ya tabbatar da addinin musulunci gaskiya ne. Kuma yadda ya yi, ya sayi irin waɗannan bishiyoyi da ake dasawa a gida guda uku.
Eh.
Ya je gidansa ya dasa, ya dasa ta farko, ya zauna ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya ce Allah, idan dai addinin musulunci gaskiya ne, addinin Allah ne, Allah ka raya wannan bishiyar ta tashi. In ku addinin musulunci ba addinin Allah ba ne, ƙarya ne, Allah ka kashe Sai ya tafi na gaba, ya je ƙara shuka ɗaya.
ta.
Nan ma ya zauna ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya ce Allah, idan addinin Kiristiyaniti gaskiya ne, addinin ka ne, addinin Allah ne,
Allah ka tada wannan bishiya. Eh.
In ku addinin Kiristiyaniti ƙarya ne, Allah ka kashe wannan bishiya. Sai ya tafi ya shuka ta ita ma ya dasa ta. Sai ya addu'a ya ce Allah, idan bautar gumaka da ake yi gaskiya ne, addinin ka ne Allah,
Ka raya wannan bishiya.
In ku addinin gumaka da ake bautawa ƙarya ne, ba addinin ka ba ne, Allah ka kashe.
Ta.
Ya ci gaba da yi. Ya ce wallahi wannan ta kiristanci ta ɗan yi kamar za ta.
Daga baya ita ba ta murkushe.
Kawai ya tabbatar da yanzu haka ta musulunci ta a ƙarƙashin ta yanzu haka ma ta yi.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka wallahi ba ƙaramin darasi ba ne. Jama'a ku ji wannan darasin fa. Wallahi. To jama'a, Malam Haruna ne ya ba da wani labari. Na san masu sauraron mu musamman ta internet ba su ji labarin ba tunda ba speaker a kusa da shi. Wato ya ce lokacin da ake faɗan Yalwan Shandam, shi yana a taba a can, ya ɗauki wani babban ɗan sanda Kirista. Suna cikin matafiya shi yake ce masa shi wallahi in musulmi ne shi ba da wanda zai yi faɗa don ya gano inda gaskiya take. Ba wani abokin rigima shi. Yace me mace masa me yasa? Yace bishiyoyi ya samu irin na dashe da ake dasawa a cikin gida guda uku. Da ya tashi dasa ɗayar sai ya ce ya Allah, ina addu'a idan addinin musulunci gaskiya ne, Allah ga bishiyar nan na dasa ta, Allah ka tada ita. Idan ku ba ƙarya ba addinin gaskiya ba ne, Allah ka kashe wannan bishiya. Ya dasa ta biyu ya ce ya Allah, in addinin Christianity gaskiya ne, Allah ka kama wannan bishiya ta kama ta tashi. In ba na gaskiya ba ne, Allah ka kashe wannan bishiya. Ya dasa na uku ya ce in addinin bautawa gumaka da bautawa tsumburbura da Lata da Uzza da sauran gumakan duniya na Indiyawa da shauransu, in gaskiya ne, Allah ka tada wannan bishiya ka sa ta kama, in ba gaskiya ba ne Allah ka kashe ta. Yace to ta Kiristiyatin ne ma ta yi kaman za ta tashi. Yace daga baya ita ma kawai ta murkushe gaba ɗaya. Waccan ta addinin gumaka ita ma ta mutu. Sai wannan ta musuluncin ya ce yanzu haka a ƙarƙashin ta yake zama ya ci abinci ya huta. Dan haka shi yanzu ya fahimci addinin musulunci shine gaskiya kawai. To amma tambayar shine ya musulunta Malam Haruna? To kaji inda matsalar take. Kun gane magana? Ma'ana abin da muke faɗa, sun yarda addinin gaskiya ne, da gangan suka ƙi su shige shi. Kaga shi yanzu shi mai rabo. Kaga shi yanzu ya gwada a aikata, Allah ya nuna mar aya. Maimakon ya marmaza ya dawo sai ya ƙi kuma. To shine maganan da muke cewa zaka ga da yawa sun gamsu da addinin Allah na musulunci wallahi su. To mu kuma darasin da za mu ɗauka a nan, yanzu ni da kai kuma da Allah ya mana arzikin tashi a cikin addinin, mu kuma sai muna wasa da shi. Ko ba haka ba ne komanda? Sai muna wasa da shi. Su ga waɗancan sun gano Allah ya jarrabe su da ƙin shiga, kai kuma ka tashi uwa da uba a ciki amma kana wasa da shi. Kana ta aikata shirkoki da abubuwan da za su ruguza ma addinin, da su ruguza ma tauhidin. To wannan shine dalilin darussan mun nan da muke wallahi. Sai ta wannan addinin da wannan tauhidin kada ya rushe a cikin zukatanmu, Allah ka tabbatar mana da shi. To shine yake cewa a illa wa huwa mu'minun billah, face mutum yana sanar da yana imani da Allah, wa ya'rifu anna Allah rabbahu, kuma yana gane cewa lalle Allah rabbuhu ubangijinsa ne, wa anna Allah khaliquhu, kuma Allah shine ya halicce shi, wa raziquhu, kuma shine ya azurta shi, wa huwa shirku bihi, amma tare da haka yana masa shirka. Sai ya ce ala tara kaifa qala Ibrahim, baka ganin maganar da Annabi Ibrahim ya faɗa a cikin suratul Shu'ara? Annabi Ibrahim ya ce qala ara'aytum ma kuntum ta'budun, ba kwa ganin abin da kuka kasance kuna aikatawa ne?
Antum wa aba'ukumul aqdamuna, ku da iyayenku na da can, ma'ana wanda kuka gada daga gurin iyayenku, fa innahum aduwwul li, waɗannan abubuwan da kuke bautawa to su makiyana ne, illa rabbal alamina, wanda yake so na, wanda nake so, wanda zan bautawa shine ubangijin waye halittu gaba ɗaya. Kaga Annabi Ibrahim ya tabbatar musu ga abubuwan da suke bautawa ɗin nan, shi ma ya tashi a cikin su ya ga ana bauta musu, amma sai ya ce duk waɗannan abubuwan bautawar ni maƙiyana ne, ni ma ni maƙiyinsu ne, wanda ba na ƙi kuma wanda nake so shine ubangijin halittu gaba ɗaya, shi kaɗai zan bautawa. Kun gane maganar da kyau ko? Fa innahu aduwwun li, lalle su maƙiyana ne, illa rabbal alamin. Sai ya ce qad Arafa, Annabi Ibrahim ya san cewa annahum ya'buduna rabbal alamin, suna bautawa ubangijin halittu din, amma ma'ama ya abuduna suna hada shi tare da wanda suke bautawa daga cikin alloli. Kaga da ya tashi sai ya hada musu biyu, sai kuma ya ware wanne ne na gaskiya. Ina fata an gane. Kaga kenan sun san Allah shi ne abin bautawa shi kadai, amma suke hada shi da wasu daban. Ina fata kuna fahimta. Qala sai ya ce falaisa ahadun yushriku bihi, babu wani wanda yake yi wa Allah shirka illa wa huwa mu'minun bihi, face ya yarda Allah ne abin bauta, amma wallahi sai ya bauɗe sai ya dawo yana bautawa wani daban. Ala tara kaifa kanatil arabu tulabbi taqul, me yasa baka ga larabawa ne idan suka zo talbiya suna cewa ba labbaika allahumma labbaika, amsawarka Allah amsawarka. Kun san wani abin mamaki? Ko kun san wannan labbaika allahumma daga gurin larabawa mushrikai aka samo ta aka maida ita ta addinin musulunci? Farai da gaske, don ku gane a cikin zukatansu sun yadda Allah ƙwaya ɗaya ne abin bauta, amma ba za su bauta mar ba. Kamar yadda ɗawafin nan da ana yin sa a lokacin da ba menene ba musulunci, amma sai kuma ana ɗawafin ana kaɗaita Allah a cikin ɗawafin. Amma fa Allah da suke kaɗaitawan ba kuma shi suke nufi da wannan ibadar ba, ban gane ko kun fahimta ba. Suna nufin waɗannan gumakan nasu ne, amma bakinsu wallahi yaƙi sai ya nuna Allah ƙwaya ɗaya ne abin bauta. Amma su a zukatansu sun ƙudurta wannan ibadar da wannan maganganun zuwa ga waɗannan allolin da suke cikin Ka'aba. Amma asali maganganun in zaka fassara su zaka ga suna ɗaukar ma'anar bauta wa Allah ne shi kaɗai. Bari ku ji karatun. Labbaika Allahumma labbaika, suna cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Ina fata an fahimta. Sai suka ce illa sharikan huwa laka, to inda matsalar take kenan. Sai fa wannan abin da muka taranya maka da shi ya zama abokin tarayyarka, shi kadai ne abin da muka hada maka da shi, amma duk amsawarka zuwa gare ka ne ya Allah. Kaga inda suka bata, inda suka hada gwate din da gudawa kenan, kamar yadda na faɗa da su. Kun gane? Labbaika la sharika labbaika, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka. Kaji wannan fa, labbaika amsawarka Allah, amsawarka, amsawarka baka da abokin tarayya a cikinta. Sai suka ce illa sharikan huwa laka, sai wani ƙwaya ɗaya da muka haɗa ka da shi muna bauta ma. Kaga sun yadda Allah kaɗai ake bauta, amma sai suka kawo gwate kuma sai suka zuba gudawa a ciki. Ban gane ko kun fahimci karatun ba. An gane maganar da kyau ko? Tamlikuhu, kuma ka ji wani magana, shi ma wannan wanda muka haɗa ka da shi ɗin muke bauta maka tare da shi, tamlikuhu, shi ma kai ka mallake shi, ma'ana kai ka halicce shi. Wa ma malaka, shi bai mallaki komai ba. Na kaga talbiya ce a cikinta suka kaɗe ta Allah kuma suka yi kwaɓa a ciki. To tunda shi ma na Allah ne, dan me za ku bauta mar tare da shi? Shi ya halice shi, ya mallake shi, kuma kun ce shi bai mallaki komai ba. To dan me yasa za ku bauta mar tare da abin bauta? Ban gane ko kun fahimta ba. To wannan shine matsalar. Malam ya ce al-mushrikuna kanu yaquluna hadha.
Mushrikai haka suke faɗa a lokacin da suke yin talbiyyar su irin ta jahiliya da kuma abin da ya shafi kafircin su kafin zuwan musulunci. Ina fata an fahimta. Unzur Jami'ul Bayani, karanta littafin Jami'ul Bayani a mujalladi na 13, shafi na 78 zuwa shafi na 70 da ainihin wato 9. Ina fata an gane. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Malam Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badr mai wannan littafi, Allah ya masa rahama, yace: Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Ina fata an gane. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa ai la tushriku billahi ghayrahu min al-andadi. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi daga cikin kishiyoyi, kar ku yi masa shirka da wasu abubuwa daga cikin kishiyoyi, allati la tanfa'u wa la tadurru, waɗanda waɗannan kishiyoyin ba su cutarwa kuma ba sa menene, ba sa amfanarwa. Duk abin da aka jingina shi zuwa ga Allah dan abauta mar, wannan abin ba abin da zai tsinana maka, kuma idan matsala ta taso ma ba zai iya yaye maka ba. Duk abin da kake cikin nan, Allah nan na saman bakwai shine zai ma komai. Ina fata an fahimci magana. Shine Abdullahi dan Abbas yake faɗin wannan. Wa antum ta'lamuna annahu la rabba lakum yarzuqukum ghayrahu. Tare da haka kuma kun san cewa ba ku da wani ubangiji da yake azurta ku in ba na saman nan ba, ƙwaya ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya. Wa qad alimtum, kuma kun san cewa annal ladhi yad'ukum ilayhi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam min tauhidihi huwa al-haqqu la shakka fihi. Wannan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake kiran ku ku bauta masa, kun san cewa babu wani wanda ya cancanta a bautawa bisa cancanta da dacewa in ba shi ba. Ina fata an fahimci magana. Wa qala Qatadatu, Malam Qatada ya sake cewa ai ta'lamuna anna Allaha khalaqakum, kun sani cewa Allah ne ya halicce ku, wa khalaqas samawati wal arda, kuma ya halicci sammai da kasai, thumma taj'aluna lahu andadan, amma tare da haka saboda ba ku da hankali kuke sanya mar menene, kishiya. Kun ga kenan duk wannan yana nuna mana shirkar da mushrikai suke yi wajen bautawa wani Allah, wallahi a sane suke yin ta. Kaga ga sahabbai da yawa sun fassara ayoyin da cewa a sane suke cewa Allah shi kadai ya cancanta da bauta, amma suka bauɗewa hakan suke bautawa wani. Ga hakan cikin talbiyyarsu, ga hakan cikin kaza ɗinsu. Kai jama'a, kowaye ne yanzu ka tasa da gudu zaka da kehi, wayyo wa yake cewa? Wayyo Allah. Ma'ana me yake nufi da wayyo Allah? Allah ya kawo mar menene? Ɗauki. Ya san duk duniya ba wanda ya isa ya kawo mar ɗauki in ba wannan Allah ba. Sai mai da Allah wayyo Allah na, duk ya ajiye ku a gefe ku, kai ka ce shi kaɗai ne mai Allah. Amma in kuma lokacin bautar ya tashi kuma sai bauɗewa Allah, sai bauta wani daban. Ka duba rashin hankali malam. In har ka yadda Allahnka ne kuma shine abin bautarka, to ashe ya kamata lokacin da ka neme shi kana cikin masifa da bala'i, to ka neme shi cikin menene? Shi yasa Annabi Muhammadu ya gaya wa ɗaya daga cikin yara, yace ta'arraf ila Allah fir raha, ka dinga tuna Allah lokacin da ka samu kanka cikin walwala da kwanciyar hankali da nutsuwa, ya arifka fi shidda, Allah zai tuno da kai lokacin da ka shiga bala'i, zai kawo ma ɗauki wallahi. Amma daga kaji ta kai ma karo sai ka watsar da Allah. Duk fa wannan shi ya kai su Haruna da Hamana fa ya baro su. Karuna da babu wanda ya kai shi talauci a garin su jama'a, ko ba wanda ya kai shi ibada. Je ka karanta tarihinsa, mutumin kirki ne, bawan Allah, yana cikin kuncin rayuwa, sai Allah madaukakin sarki ya azurta shi da dukiya. Da Allah ya azurta shi da dukiya sai ya watsar da Allah. Shi yasa zaka ji mutanansa sai suka zo suna mar wa'azi, saboda sun san da nasu ne shi, yanzu ne ya kauce. Ina fata an gane. Yana cikin ibada, yana tare da Annabi Musa. Shi yasa ma da Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna da yana cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihi, sai ya dagawa, yayi musu zalunci, yayi babakere a kansu.
Allah sai ya koro mu labarin wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidina. Haka suka dinga mar wa'azi, saboda sun san dama can mutumin kirki ne, yanzu da ya samu dukiya ne sai ya watsar da Allah kuma ya kafirce masa. Daga ƙarshe yazo yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Kun ga wannan dukiyar fa dama fa na san za ta zo, kawai jiran lokaci nake yi. Ka san in mai kuɗi raina muku hankali, wallahi tallahi in mai kuɗi raina muku hankali sai ya kalle ku ya ce to ku kuke ganin wannan dukiya dai kamar banza banza. Idan na tuna muku lokacin da nake zuwa Enugu, kuma wallahi ƙarya yake yi, ko nan da tumfura wallahi bai taɓa zuwa ba, Allah ya bashi dukiya. Ko ba haka bane Baba Ibrahim? Eh to in ma ya je din ai akwai wanda suka riga shi zuwa kuma duk ba su yi kuɗin ba. Kenan wa yake bayarwa? Allah. Ba zuwan ka Enugu ne ya baka ba. To in mai kuɗi ya tashi shegantaka malam, sai ya nuna muku ai dabararsa ne da tsabar iya neman sa yasa ya tara. Da haka kar ku zo ya tara ku zo ku ce ya baku, kuma ku je ku nema. Yayi ta kawo muku wasu alhalu na ƙarya da zai da yace ya sha, alhalin wallahi bai sha su ba. Malam ni na ga mutumin da wallahi muna zaune da hi jama'a, muna zaune da hi, zaman da muka yi da hi zuwa lokacin da muka rabu mu wuce awa 1:30 zuwa awa 3 ba. Amma na rantse muku da Allah ya samu ribar kuɗi ya fi miliyan 40 a wannan awa 2 zuwa awa 3. Daga ya ji alat ya ce akramakallah, kaga yanzu wasu kayana ne na sare su kaza, an sayar da su kaza, yanzu gashi an turo min kuɗin, kuma wallahi ribar kaza na samu mala. Kuma abin takeice har na tashi ko 250,000 bai bani. Na rantse da Allah duk ya gama min lissafi. Wallahi malam Baba Ibrahim, to ka gani duk ya gama ban labarin cewa ya ci ribar kaza, ya an turo alat ɗin kaza, ya samu kaza, ya sai da kayansa kaza, amma har na gama muka tashi wallahi bai ce to malam ba na kawo ba na saba ko 200,000 ka je ka sha mai da 50. To wannan shine. To saboda haka wallahi jama'a, ko menene a rayuwar nan kamar yadda lamarin ka zuwa ga Ubangiji shine ka cika cikakken musulmi. Musuluncinka ya ma amfani kuma addininka ya tafi dodar, ba Allah ba zai kama ka ba. Amma wallahi in aka wayi gari a cikin rayuwar nan ya zama kana jingina samunka da alherin rayuwarka da walwalarka zuwa ga dabara da hikima, to zaka bi su karuna, dan da haka duk suka kafircewa Allah. Waɗannan jiye-jiyen jin cewa su wasu ne, duk sai suka kai mutane zuwa ga abin nan. Yasa duk abin da zaka yi, kaga tawadu'un nan da annabi ya ce mutane su dinga yi, na rantse muku da Allah yana daga cikin sirrin da ke sa mutum ya zama yana fifita Ubangiji akan komai. Domin daga lokacin da ka ɗauki kanka ba komai ba, to wa kake ɗauka komai? Allah. Amma daga lokacin da ka fara ɗaukar kanka komai, to har Allah ma raina shi zaka yi. Za ka ga hima bai iya ba, ba haka ya kamata yi ba. Shi yasa za ka ga akwai masu jin gyaran Allah, ce ai kaza ɗin nan da kaza Allah yi. Ni na ga mutumin da tattaunawa ake da shi da wanda yake da kuɗi, shi kuma Allah ya bashi ilimi amma bai san girman Allah ba. Sai yake cewa abokin tattaunawar, ni da Allah ya yi shawara da ni, da sai na ce kai ya baka ilimin nawa, ni kuma ya baka kuɗin da ya baka, ya bani kuɗin da ya baka. Na rantse da Allah wannan da ido na na ganshi ana magana da shi. Jahilci ya raina ni'imar da Allah ya masa. Akwai mutane da za ka gansu kamar suna da hankali, amma in kana tattaunawa da su sai ka ga wawaye ne. Wallahi tallahi mana, mutum ya dinga gaya wa Allah baƙaƙen maganganu na rashin mutunci, kuma yana musulmi. Wannan da ido na na gan shi komanda yana cewa shi da ma Allah ya tattauna da shi, da ya bahi ilimin da shi ya bahi, da ya ba mai kuɗin, he ba mai, he ba shi kuɗin mai kuɗin shi kuma. To wannan shine matsalar mutane. Na'am. So saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kaɗaita Allah da bauta, mu yarda da ni'imomin da ya mana, mu yarda da alheransa, mu yarda da falalarsa, mu yarda da tagomashi daga gurin Allah. Sai Allah ya karɓe mu muna musulmi tatattu.
Sannan kuma mu je lahira ya saka ma aljanna. Kuma a hakan kai Allah ya saka kai rayuwa mai kyau. Wa yake manin ladhi adhaka wa abka? Wa yake sa kuka, wa yake sa dariya? Allah. Manin ladhi amata wa ahya? Wa yake kashewa, wa yake rayawa? Ba wani wanda yake kashewa ya rayawa. Shi yasa ina ganin ganganci da rahin lissafin wasu mutane suna tinkara abu, amma sai suna jira sai sun samu kaza, sai sun samu kaza. Wallahi bawan Allah, tinkara al'amura kawai. Kaskantar da kanka, ka tinkara al'amura kawai, ka roki Allah dace. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa inna tawadu'a min khisalil muttaqi fa bihi taqiyyu ila al ma'ali yartaqi. Yace inna tawadu'a, lalle kankan da kai, ka je ka nemi al'amarin rayuwarka gurin Ubangiji, min khisalil muttaqi, yana daga cikin ɗabi'u da halayen mai tsoron Allah. Wa bihi taqiyu, kuma da kankan da kai da mai da al'amari ga Allah ne mai tsoron Allah ilal ma'ali yartaqi yake takawa zuwa ga matakan ci gaban rayuwa. Duk wanda kaga ka gan shi a inuwa, to bincika ranar da ya biyo, san da ya biyo ta ranar sannan ya tsinci kansa a ina? A inuwa. San da ya wahala, san da ya kiyamun laili, san da ya shiga, san da ya fita, san da ya tashi, san da ya faɗi, to san da ya haƙuri ya jure da gumurzu da ruguntsumi, sannan ya tsinci kansa a wannan umbrella da yanzu kake ganin sa ya zauna yana ɗan shan inuwa. To amma idan ka ce kai lokaci ɗaya kake so Allah ya mai da kai abin da kake so, to kai fa ba Annabi Adamu ba ne. Domin Annabi Adamu ne rana ɗaya Allah ya halicci abinsa. A tsayi zira'i 60, faɗinsa zira'i nawa? 40. Kuma a cikin ina aka halicci annabi Adam? Aljanna. Ƙarshen me kenan? Arziki. Ƙarshen arziki. Shi a arziki ya tashi, a arziki ya rayu har ranar da Allah ya sako da shi duniya. To in ba irin su Annabi Adamu ba jama'a, wane ne za a yi wa irin wannan lokaci ɗaya? Kawai sikeletonsa aka gina fa. Shi fa ba haihuwarsa aka yi girma kamar yadda kowa ake haihuwarsa yake girma ba. Sannan yana tahi kawai sai ji ni'imar aljanna ta bulbule shi. Ta ko ta ina iska mai daɗi yake ji, abinci kala-kala, ruwan sha kala-kala, gurin kwanciya iri-iri, komai kayan ado kala-kala. Ya gan shi a wani irin rayuwar da bai san ta ina ba, kawai sai Allah ya busa masa rai kawai ya gan shi a ciki. To haka fa shi annabi Adam yake. To in ba haka kake so Allah ya maka ba, wallahi ka bari sai ka biyo layuka, sai ka taka kayoyi, sai ka yi gumurzu, sannan sai a zo kuma sai a dace. Allah ya datar da mu gabaki ɗaya. Ɗan uwa, za mu tashi a waqala Qatadatu ay ta'lamuna anna Allah khalaqakum wa khalaqa as-samawati wal arda thumma taj'alunahu in andada. Mun karanta wannan ko? Za mu tashi wa qad awrada Ibn al-Qayyim an Ibn Abbas. Ga wata maganar Ibn al-Qayyim daga Abdullahi dan Abbas. Wato za ku ji daɗin maganar nan, amma sai sati mai zuwa za mu tashi akan ta. Abinda muka faɗa daidai jama'a, da ni da ku Allah shi ba mu ladan abu. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwar mu, ya albarkaci ƴaƴan mu, ya albarkaci matan mu, ya albarkaci iyalan mu, ya albarkaci garin mu, ya albarkaci kasuwar mu da aikin mu da ofisoshin mu. Allah ya datar da mu. Kafin na rufe karatu, muna taya addu'a wa mutum biyu zuwa uku. Mutum na farko shine a kawu na nan masallaci, kamar yadda na faɗa satin da ya wuce. A wannan bawan Allah kawu yana daga cikin bayin Allah da muke ji da su a masallacin nan, musamman ta fannin kiran sallah. Yana kira mana sallah kuma yana kula mana da ainihin wato wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi lafiya. Akwai waɗanda muka wakilta a kwamitance, a Malam Aminu Ladan Koli da kuma Malam Yusuf Mamadiyo, limami na wannan masallaci na Kamsu Salawat, wanda su suke ta sintiri akan wannan bawan Allah wajen kai shi asibiti, yi masa dressing ɗin hannu. Yanzu kan ba har an kai shi physiotherapy ne ko ana ɗan warming ɗin hannun, saboda hannun ya kandare, kuma an bar shi a haka zai iya kandarewa, jijiyoyin su bushe a haka. To ana ta wannan da Allah a sa su addu'a, Allah ya saka musu da alheri, shi kuma Allah ya biya shi, Allah kuma ya yaye masa wannan matsala. Mutum na biyu shine Almusanna Arabi. Almusanna Arabi yana daga cikin membobinmu na wannan kwamiti. A kwana kusan 3 ko 4 da suka wuce, Ko sati ɗaya da ya wuce an aike shi a ma'aikatarsu domin ya je ya yi wani assignment. To sai ya tafi da motar shi, kuma sai aka samu tsautsayi, Allah ne ya takaita da wata mota ta take su gabaki ɗaya. Wata babbar mota ko trailer ne ina jin ko? Trailer ta kusa murƙushe su, amma Allah ya kiyaye abin ya tsaya akan mota. So an gyara motar kuma an kashe makudan kuɗaɗe. Muna addu'a Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare gaba, kuma Allah ya sa ya zama kafara ga ainihin wato wannan abin da ya same su. To sannan sai mutum na ƙarshe, akwai wannan bawan Allah da ɗazu yake ba mu labarin wancan mutumin da yake ce masa shi yana so ya musulunta amma ga dalilansa. Ina fata an gane. Mahaifinsa Allah ya masa rasuwa kusan sati 2 da suka wuce. Ga kwamanda shi ne ya je ya taya mata aziya. Muna addu'a Allah ya ji kan wannan dattijo, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Subhanahu wata'ala ya sa aljanna ta zama komarsa da tamu gabaki ɗaya. Sai mutum na ƙarshe, akwai maƙotanmu na wannan masallaci wanda nake so za mu yi zama da su yanzu, idan Allah ya sa suna kusa sai su ɗan matso da wuri-wuri, sai mu ɗan yi ɗan ƙwarya-ƙwaryar zama haka. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da gudunmawar da suke bamu a wannan masallaci da kuma kula mana da suke da wannan masallaci. Jama'a muna addu'a gaba ɗayan mu, subhanahu wata'ala ya biya mana bukatunmu na alheri. Duk wanda yake da damuwa a nan, ya Allah muna roƙonka ka yaye wa kowa damuwar shi. Allah ka yaye wa kowa matsalar shi. Jama'a mahaifiyata dai kun sani ba ta da lafiya. Har yanzu dai fama ake yi, muna ta ganin likita duk ƙarshen wata sai likita ya zo ya duba ta. Da Allah ina ƙara bara addu'a a gurinku, wannan dattijuwa Allah ya ba ta lafiya. Alhamdulillah, in wani lokaci abin ya zo da sauƙi kai ga tana ta walwala, tana ta fara'a, ana ta wasa da dariya. Wata ran kuma in jikin ya motsa ya zama zama sai an ɗan dafa, a kwanciya sai an ɗan dafa haka dai. To muna buƙatar dai a sama addu'a subhanahu wata'ala ya sa wannan rahin lafiya da wannan jinya ya zama mata kafara zunubai ga baki ɗaya. Su kuma wanda suke taya mu jinyata musamman akwai ɗaya daga cikin su anan muna tare da Himalan Usman wanda yake ɗauko likita musamman ya kawo domin ya zo ya duba ta. Allah ya saka musu da alkhairi, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu, damuwoyinsu da matsalolinsu Allah ya yaye musu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta su a mutacin naman jikin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.